Jamila Siyoji Adam.
Na'am.
Duk da dai nan Minjibir aka zo saboda hutu na aiki.
Eh, saboda sanyi.
Ni kuma a nan gurin, lalle dai kam, ni kuma a nan dole sai na yi batu na shirinmu na soyayya ruwan zuma.
Wato sai ka yi batu na soyayya ruwan zuma.
Kwarai da gaske.
To ai ka san duk inda ake tafiya ana tafiya ne da soyayya.
Har kullum ni ne nake saka shirin ki na Kunnen Kano da ke gabatarwa.
Gaskiya ne.
Kuma masoya suna yin comment a wannan shiri ba kaɗan ba wallahi.
Masha Allah. To muna godiya masoya.
Ya kike ji idan kika duba Facebook ga sakonnin da na ɗora?
A gaskiya ina jin daɗi sosai saboda na lura cewa mutane da dama suna bi na a wannan shiri na Kunnen Kanawa, kuma insha Allah zan ci gaba da bus yadda ya kamata duk da dai lokacin sanyi ne.
Kamar yadda masoyanki suke ƙaunar ki a wannan shiri na Kunnen Kanawa.
Na'am.
To dole masoyanki ma suna bibiyar shirin soyayya ruwan zuma.
Gaskiya.
Ya musu kalamai masu daɗi.
To masoya na, ina son ku, ina son ku, ina son ku, ku ci gaba da bibiya na a Kunnen Kanawa, zan ci gaba da kawo muku daɗaɗɗen shirye-shirye.
Jamila Siyoji Adam kenan. Zainab, a gaida masoya Arewa Radio ga baki ɗaya, musamman ma 'yan shirin soyayya ruwan zuma.
Masoya Arewa Radio, muna gaida ku da kyau da kyau. Sannan kuma muna gaida 'yan soyayya ruwan zuma.
Zainab,
Baby.
masoyanki kuma fa?
Ina gaida masoya na da kyau da
Kai, wannan sanyi ne, ka rabu da ita.
Ruwan Zuma TV, tashar masoya, tare da naku Nura na kowa.
Ga Tsanyawa nan yana shirin ɗaukar hoto na selfie.
Ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sanin sakonninmu idan mun ɗora akai-akai.
Ya na ga yana ta matso kyansa, dole sai ya nuna a duniya ya kyau.